Masu kallon mu, barkan mu da wannan lokaci. Sunana Mu'azzam Sammani Lawan daga gidan talabijin da Time Base TV. A yau gidan nan mai farin jini aka kuma tattauna ta musamman yayin da za mu tattauna da Yahaya Sha'ibu Ungogo, jami'in hulɗa da jama'a na Sani Abacha Youth Center da ke jihar Kano. Inda za mu tattauna da shi akan shiri wanda Babban Bankin Najeriya ya gabatar mai taken AGSMEIS. Malam Yahaya, muna maka barka da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Malam Yahaya, a halin yanzu muna cikin wani hali yayin da kowa idan sai buɗe yana so ya ga shin wani shiri ne gwamnatin tarayya take yi domin ganin cewa ta kawo ko kuma ta farfaɗo da halin da ake ciki na kakanikayi ga jama'a. Shin menene ake nufi ma da farko da wannan shiri na AGSMEIS a taƙaice?
To, watan shirin AGSMEIS a taƙaice abin da ake nufi shine watan Agric Business Small and Medium Enterprises Investment Scheme.
Da Turanci kenan?
A Turanci. Watan shirin samar da rance akan ayyukan da suka shafi aikin gona, ƙanana da kuma matsakaitan masana'antu ko kuma ƙanana da matsakaitan sana'o'i. In aka yi magana aikin gona shine value chain, abubuwan da suka shafi aikin gona suna da yawa, sun fi 200.
Sun fi 200.
Aikin gona kawai, value chain na aikin gona ya fi 200. Banda kuma sauran ƙananan sana'o'i da kuma matsakaitan sana'o'i da muke da su. To, gwamnatin tarayya ita ta bijiro da wannan shirin ƙarƙashin Babban Bankin Najeriya. Bisa la'akari da neman ɗora ƙasar nan da kuma shi kansa shugaban ƙasa alƙawarin da ya na fitar da mutane mutum miliyan 100 daga cikin tsananin talauci nan da shekara ta 2030. An kalli yadda yanayin al'ummar ƙasar nan take da kuma yadda tsarin tattalin arzikin ƙasar yake da kuma yadda tsarin tattalin arzikin ƙasa na duniya yake tafiya a halin yanzu. Na farko, kowa ya riga ya san ƙasar nan cewar ta dogara ne da kacokan kan man fetur wajen samar da tattalin arzikinta, wajen samun kuɗin shigarta, wajen samun dukkan wani abu da zai tallafa wa tsarin tafiyar da gwamnati na ƙasar nan. Don haka gwamnati ta canza tunani na yadda za a ɗora ƙasar nan akan turba wadda za ta ɗore akan gwadabe mai ɗorewa wanda zai tallafa wa tattalin arzikin ƙasar nan da kuma fitar da al'ummar ƙasar nan daga cikin tsananin talauci. Sai aka gano cewar wasu ƙasashe da dama a duniya sun dogara ne kacokan kan ƙananan sana'o'i ko kuma ƙananan masana'antu. Su suke samar, na farko suke samar da kuɗin shiga ga ƙasar, su suke tallafin tattalin arzikin ƙasar, su suke samar da ayyukan yi ga mafi akasarin al'ummar sauran ƙasashen. Saboda haka Najeriya ta ga ya zama wajibi ta ɗau irin wannan salo domin ita ma ta fitar da al'ummar ta daga cikin wannan.
To amma baka ganin cewa yanzu a halin yanzu abubuwa da yawa ana kawo su irin na ci gaba makamantan wannan? To amma mutane sai su dinga ganin cewa ko da sun nema ba su fiye samu ba, kamar ana akwai ma'ana masu me ake cewa wanda suke da uwa a gindin murhu, yawanci su sukan sha roman irin wannan abubuwan. Shin me za ka iya cewa akan irin wannan lamari?
Gaskiyar magana shi ne, ni ina nan Sani Abacha Center wajen shekara 20 da wani abu. Ba mu da aikin da ya fice samar da aikin yi ga matasa. Ba mu da aiki illa bibiyan shirye-shiryen gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi wajen samar da aikin yi da samar da tsari na tattalin arziki wanda zai samar da dogaro da kai ga musamman ma matasa na ƙasar nan. Amma ba a taɓa shiri a Najeriya irin wannan ba.
Irin wannan.
Ba a taɓa yi ba. Na farko, shirin ya to da wani irin salo. Na farko, an yi la'akari da cewa matashi ba shi da, a yau in ka gama digiri, duk irin abubuwan da kai, duk irin sana'ar da ka koya, baka da jari. Kuma tsarin jari a ƙasar nan shine sai ka ajiye wani abu da ake kira collateral. A ƙarƙashin wannan shirin baka buƙatar collateral.
Collateral ma'ana kenan abin da zaka
Abin da zaka ajiye a matsayin shaida ko kuma me zan kira shi?
A matsayin wanda shine a matsayin abin
Wanda za a dogaro da shi.
Eh, na'am.
Abin da mai baka bashi zai dogaro da shi ko kuma banki zai dogaro da shi ya baka bashi. Wata ajiya taka. At least kana da ajiyar gidanka ne, gonarka ce, motarka ce, kamfaninka ne, ko kuma wani abu makamancin haka, wani abu dai naka wanda zaka ajiye shi, ka ajiye takardunsa a matsayin shaida, a matsayin abin da za su yi dogaro su baka bashi. To amma tsarin wannan shirin babu wannan.
Babu.
Babu wannan. Sai aka ce yanzu a fresh graduate in ya gama university, a yau ɗin nan ya gama university, in yi applying zai iya samun daga naira miliyan 1 zuwa miliyan 10.
Miliyan 10.
Miliyan 10 a ƙarƙashin wannan shirin. Kuma ba tare da ya ajiye ko da takardar tsire ta wani Ta wani abu da ya mallaka ba. Illa kawai abin da suka ce shine, in kana so kai wannan shirin, wani tsari da suka yi da shi Babban Bankin Najeriya yi, da ya tashi sai ya kafa bankinsa da ya sa suna Nirsal Microfinance Bank. Ya ɗebo wannan kuɗin da aka sa shi a ciki, ya sa a ciki. Ina fata ka fahimta. A taƙaice nake so in baka bayani yadda mai kallo da saurari zai iya fahimta yadda wannan tsarin yake.
Na'am, na'am.
Nirsal Microfinance Bank, a cikin wannan Nirsal Microfinance wanda Babban Bankin Najeriya ta kafa, a nan ta ɗebi waɗannan kuɗaɗe ta sa a ciki wanda al'ummar ƙasar nan za su je su nema domin rance. Na farko abin da za ka yi shine online ne dama. Akwai registration online. Cewa za ka yi rijista da a cikin shirin. A cikin shirin sai ka yi rijista cewar kana so ka shiga shirin, watan za ka yi apply. Kamar yadda za ka yi rijista na shiga makaranta ko wani abu haka.
ko wani abu
Za ka yi rijista. Kuma rijistar nan ba sai ka je ka biya wani abu, da wayar ka za ka iya yi. Kana duba shafin yanar gizo-gizo na Nirsal Microfinance Bank, za ka ga shafin wanda za ka shiga ka yi apply. Sai suka ce to shikenan, da Nirsal ta zo, abin da suka yi sai suka zaɓi cibiyoyi irin namu waɗanda suke horar da mutane akan sana'o'i da dabarun kasuwanci na zamani. Suka ce to duk mutumin da yake son kuɗin nan, abu ɗaya zai je, ya je irin wannan cibiyoyi a kowace jiha a rijista cibiyoyi irin namu, kamar munan Sani Abacha Center mana daga cikin cibiyar da aka yi rijista a Kano. Sai aka ce to shikenan, ka je kowace jiha, ka je ka yi rijista a wannan cibiyar domin ka je ka samu horo. Horon nan na kwana 5 ne kacal.
Shi horon yana ƙarƙashin shi ma wannan shirin ne
kenan? Shine nake so nuna ma cewar mataki na farko da za ka yi. In ka je ka yi rijista, za ka je ka yi rijista, kuma in za ka je ka yi rijista za ka biya kuɗin 10,000 ne kacal, kuɗin rijista na wannan kwas ɗin da za ka yi. Akwai sana'o'i da dama da za ka je. Za ka je ka zaɓi sana'ar da za ka yi, ka yi rijista na wannan kwas ɗin. Sannan kamar mu nan za ka iya, misali ka ɗau za ka yi kiwon kaji, ko za ka yi kiwon shanu, ko za ka yi noman shinkafa, ko za ka yi noman masara, ko za ka yi gidan biredi, ko za ka yi gurin sai da abinci,
restaurant, duk dai sana'a wacce
duk dai sana'a, ko za ka yi walda. Yawwa.
Matsakaiciya.
Matsakaiciya, yawwa. Za ka zo ka yi rijista. Misali ka ɗauka ma kana da sana'ar ka, ka iya sana'ar. To za ka zo ka yi rijista na wani abu da ake kira entrepreneurship na kwana 5. Entrepreneurship ɗin nan kwana 5 za ka yi.
Kwana 5.
Kwana 5. Idan ka gama kwana 5 ɗin nan aka baka certificate. Certificate ɗin nan shine collateral ɗinka, shi zai tsaya ma domin karɓar wannan rancen har naira miliyan 10.
Iya wannan certificate.
Iya wannan certificate. Kuma bugu da ƙari ma, kamar yadda muke baya mutane, ga mutumin da zai karɓi kuɗi da ya kai naira miliyan 10, sai ya je hukumar da take rijista na kamfaninnika, ya je wa kamfanin sa rijista. Business name kawai da ake kira na Corporate Affairs Commission. Ka je kai business name wanda ka mallaki kamfaninka na kanka. A ƙarƙashin wannan kamfanin za ka yi ta gudanar da sana'a ta har ta girma, ta haɓaka, ta zama daga ƙaramar sana'a ta zama matsakaiciya har ta zama babba.
To amma ranka ya daɗe, a halin yanzu matasa ko kuma in ce mutanenmu na Najeriya da yawa za ga daga lokacin da wani aka buɗe aka wani shiri haka musamman na gwamnati, sai su dinga tunanin cewa ai wannan abu ne ko kuma shiri ne wanda za mu je mu karɓa ko mu ci banza, kamar yadda mutane suke faɗi, su karɓa su ci kuma ba tare da sun yi wannan ainihin abin da aka ɗora su ko kuma aka samar da shirin da shi ba. Shin wani mataki ko kuma wani shiri kuke akan mutane masu yunƙurin zuwa su karɓi bashi na gwamnati ba tare da su kuma ba da niyyar biya ba kuma ba sa biya din misali?
Ai da kamar yadda nake gaya ma, shi sa nake gaya ma ban taɓa ganin shiri irin wannan ba. Ai da bayar da kuɗin kawai ake a saki mutum. Cikewa za ka yi a baka. Amma yanzu shi sa aka ce a zo a horar da kai. Ai shi ne dalilin ka zo hora na tsawon kwana 5, sai an training ɗinka akan wani abu da ake kira entrepreneurship, wato dabarun kasuwanci na zamani. Cewar kuɗin nan na bashi, in ka karɓa ka dawo da su wani za a ba. Kuma alhamdulillah dukkan abubuwan da za su zama wahala a cikin shirin nan za ka ga an gaya wa shi gwamnan Babban Bankin Najeriya yana matuƙar ƙoƙari.
Yana ƙoƙari.
Muna jin daɗi matuƙar gaske da duk abin da zai kawo tarnaƙi ya zama na misali talaka na ƙasa ba zai iya ba, za ka ga an kau da matsala. Da an magana tun da aka fara shirin nan ake ta gyare-gyare. In an kalli matsala a kau da ita, an kalli ɗaya daga cikin abin da zai baka sha'awa. Da lokacin da shirin nan ya zo, ya zo da kuɗin ruwa na kashi 9 bisa 100 na abin da ka karɓa. Za ka ba da shi a matsayin kuɗin ruwa. Lokacin da aka zo COVID-19 aka yi abin nan, sai ce an janye.
Kashi a bar a rage wa mutane daga kashi 9 zuwa kashi 5.
Yanzu kashi 5 ne.
To, ba ma nan ba, yanzu kashi 5. Da ma aka matsa, al'umma suka matsa, musamman ma ɓangarorin arewacin Najeriya da malaman addini suka yi ta kiraye-kiraye, da gurare irin namu suka yi ta kiraye, mai girma shugaban ƙasa da shi kansa babban gwamnan babban bankin Najeriya, sai aka zo aka ce kuɗin ruwan ma an janye.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Saboda haka zaka karɓi abin da ka dawo da shi kuma a cikin tsawon shekara 8.
Shekara 8.
Shekara 8. Kuma aka ce za ka fara biya ne tsakanin shekara 1 zuwa shekara 2, ya danganta ga irin sana'ar da kuma yawan kuɗin da ka karɓa. Abin da ake nufi shine za ka zo ka ɗora sana'arka, sai sana'arka ta hau. Kuma yanzu in ka zo za ka karɓi kuɗin nan, in kamfani za ka kafa, za ka je ka samo wani abu da ake kira proforma invoice. Watan a kamfanin da yake sai da kaya na sana'o'in da kake. Domin akwai kamfaninnikan da suke sai da kaya wanda aka yarda da su. Za ka je ka karɓo farashin dukkan abin da kake nema na bashi kashi 75%. Misali, kana neman miliyan 3. Za ka zo ka karɓo farashin na abubuwan da kake nema na naira miliyan 2,250,000. Wanda zai kafa ma kamfanin ka ƙaramin cottage industry. Ka zo ka kafa 750,000 ya zama na kuma working capital ɗinka ne kafin kafa, wanda zai tallafa ma yanda za ka fara kafin sana'ar nan ta ɗore. Ina fata ka fahimta. Ga industry 250,000 nan a yau za ta fara ma aiki. Kuma kana da 750,000 a cikin account ɗinka, kuɗin da za ka biya ma'aikata. In ma haya ka karɓa gurin, akwai kuɗin haya. In ma akwai kuɗin wuta da ruwa za ka biya. In ma akwai kuɗin man lantarki da za ka zuba a injinka, duk yana ciki. Aƙalla dai kada, domin kada a samu matsala, wasu abubuwa su dakatar da shirin.
Ta gurin yanke shirin.
Tsayan gaya ma ga misali, sun la'akari da abubuwa. Yanzu lokacin da COVID-19 nan ta zo, aka shiga lockdown. Misali zan baka, dukkan masu poultry da yawa daga ciki sun samu asara. Hujja guda ɗaya, an shiga lockdown. Kana da kaji, baka da abincin kaji domin baka yi tanadinsa ba. Ina fata ka fahimta. Ya zama wajibi abin da zaka iya yi kawai ka sai da kajin nan domin ka samu abin da zaka siyo abincin. Domin wasu suna kiwon kajin daman sai sun wata sana'ar kanin za su samu kuɗin da za su siyo abincin kajin. Yayin da babu wannan, akwai matsala. To, a ƙarƙashin wannan shirin, dukkan abin da zaka nema har kajin su fara kwai yana daga ciki.
An tanadi.
Abincin kajin da komai da komai, sai an tabbatar da cewa ka yi tanadin yadda sana'ar nan taka babu yadda za a yi ta samu matsala. Shine nake gaya ma, an wa dukkan a cikin proforma invoice din, misali sai ka samu grower mash, layer mash, misali in kwai za su fara. Tun daga lokacin da za su fara, sai ka ce za ka sai buhun abincin kaji, misali buhu 50.
Sai ka ƙididdige tun kafin lokacin.
Sai ka ƙididdige Sai ka ƙididdige har lokacin da za su zo su fara kwai. Ka fara sai da kwai, wanda kwan kuma zai iya ci gaba da riƙe su.
Na'am. To, amma zan ƙara mai da kai baya. Akan magana dai ta mutane waɗanda sukan karɓi bashi musamman na gwamnati kuma su yi riƙon sakainar kashi da shi ba tare da sun tsaya sun mai da hankali sun yi abin da ya kamata da wannan ba. Shin wane tsari ko kuma wane ainihin wane mataki wannan tafiya za ta ɗauka ko kuma wannan ƙungiya ta ɗauka akan duk mutumin da ya karɓi wannan bashi ya je ya yi riƙon sakainar kashi ko kuma ya yi wasa da shi har ya salwantar da shi?
Ai an yi kyakkyawan tanadi na bibiya. Ɗaya kenan, akwai shiri da ake na bibiyan mutum bayan ɗan lokaci za a zo a tanaci kenan, wani an bashi bashi, ina ka je? Ina ka je daga wannan gurin? Yawwa, kuma yanzu zaka ga an baka bashi, BVN ɗinka na nan, komai naka na nan, na abin nan, wani identification ɗinka na nan, either kafin ka zo, kafin a yi ma uploading, domin in ka zo, bayan ka zo ka yi karatun nan, sai ka zo kuma a yi ma wani abu da ake kira business plan, watan tsarin kasuwancinka. Tsarin kasuwancin nan naka za a zo a ɗora shi akan yanar gizo-gizo na bankin National Microfinance Bank da za a tura musu. Suna gani, su kuma National Microfinance Bank da shi za su kira ka interview. Ka zo gaban su, kowane mutum da ya karɓi bashin nan sai an je an mai interview ɗaya bayan ɗaya.
Akan abin da ya nema.
Akan abin da ya ciki. Kuma kaga tun da aka fara haka ake. Aiki suke, kuma in ka je a yanzu, ka je Nasir Microfinance Bank na nan Kano, za ka ga aiki suke ba dare ba rana. Around the clock. Suna taiwa mutane interview, duk mutumin da ya je, kuma baka buƙatar ka san kowa. Ba sai ka san wani a Abuja ba.
A cikin wannan aiki babu shirin, babu
Babu wani buƙatar ka san kowa. Kawai in dai kai wannan shirin, In dai ka cike abubuwan da ya kamata, za ka ga an ma text message a wayarka cewar NIRSAL Microfinance Bank ta yi shortlisting ɗinka, ta saka a cikin jerin mutanen da za su karɓi, za su zo a yi musu interview. Saboda ya fo rana kaza ka so, ko kuma kafin ma ka zo ɗin za su ce ka saurari lokaci, za mu kira ka for interview. Da ka samu wannan text ɗin, abin da za ka yi kawai ka tafi NIRSAL Microfinance Bank. Mukan gaya mutane in sun zo sun gaya mana sun samu wani text, ga waɗanda ba su iya turanci ba ma, tun da turanci ake, su ce sun ga text message. In mun zo mun karanta sai mu tura su. Kuma in an je ba da turanci ake ba, da yarenka suke yi.
Wanda ka iya.
Wanda ka iya, da shi za a tambaye ka, tunda kasuwanci so ake ka samu yadda za ka rayu. Saboda haka da shi ake a yi ma, shi kenan. In an riga an ma interview nan, ka je gidanka ka zauna. Za ka sake ganin kawai za ka ga an turo ma kuɗinka a waya.
A waya.
Alert cewar ga alert ɗinka kenan, an yi approving ɗin kuɗinka kaza. Saboda haka ka zo for preparation, ka cike form domin ka karɓi kuɗinka da kayayyakin aikinka, da inda ka je za ka karɓi kayayyakin sana'o'inka, in yanda za a kafa ma injinan ka ne, ka je ga inda za a iya kafa ma injinan ka, ka fara sana'o'i.
Na'am. To a halin yanzu kun yaye, ko kuma in ce kun ko kuma kun sallami kamar adadin mutum nawa waɗanda suka fara wannan abu?
Ai Allah kaɗai san adadin daga lokacin da muka fara zuwa yanzu.
Ma'ana ke sun karɓa abu kenan?
Saboda sun karɓa, saboda mu horarwa muke. NIRSAL Microfinance Bank ita take bada kuɗi. Sai dai mu ji labari, ka san mutum in ya riga ya karɓi kuɗin sa ya karɓa, sai dai mu ji labari, tunda mu muke bada kuɗin ba. Sai dai mu ji labari Allah ya yi, amma dai muna jin daɗi. Da yawa daga ciki sai dai mutum ya zo ya zo ya ma cewar ai yayi nisa, ya fara. Kuma daga abu yanzu da ai in ka kula da ai in ka gidan nan, in ka ga mutum ɗaya, gwamnati ce ta kawo mutum. Amma yanzu duk mutumin da kaga gidan nan jibi kullum a cike muke, sai kai ƙarfe 11:30 na dare.
Ana aiki.
Ina aiki. Mutane har magariba suke zuwa rijista.
Na'am.
Saboda haka wannan abu ne kaga ya nuna a fili cewa mutane sun gamsu da al'amarin kuma sun ga gaskiya. Dan da ba a fara biya ba, da za ka ga mutane a shirye-shirye irin wannan, su ci mutum ya ce ya cike fom kaza ba bayani ya cika. To yanzu ba ka buƙatar ka gaya kowa wannan, domin mai yiwuwa ne ya ga wani kusa da shi ko wanda ya sani ko ɗan unguwarsu ya karɓi wannan kuɗin. Saboda haka is real. Ba mutum yanzu misali jiya nan wani ya zo mu ɗan ƙauye, ɗan can ƙauyen ƙaramar hukumar Shanono ne. Ya zo ya ce ya karɓi kuɗi, shi tunani yake da zai tafi gida.
To, na'am.
Ina fata ka fahimta. Ya ce tun da yake a duniya bai taɓa karɓar naira dubu, tun da yake a duniya bai taɓa samun naira 50,000 ba. Amma yanzu gashi wai shi ne yau da wajen miliyan 1 a rayuwarsa. Sai ya ce ya kasa zuwa gida, bayan kashe gari ya zo. Sai ce da ni ya da kyar ma ya bacci a ranar. Saboda bai tunanin gaskiya, bai tunanin gaskiya ba ne.
Na'am, na'am.
Saboda haka kaga abu ne ba wanda ya sani. Bai taɓa zuwa makarantar boko ba. Komai tsara mu a nan aka shirya mar, a nan aka yi training nan, kuma training ɗin da yarensa aka yi. Da yarensa aka horar da shi yadda zai gane. Saboda haka shiri ne da baka buƙatar wani, da yake al'ummar ƙasar nan sun saba da cewar komai sai an ga wai akwai wata hanya da za a bi, ba wata hanya da za ka yi.
Wannan
Wannan Baka buƙatar ka ba kowa Ba kamun kafa.
dama ta yanzu magani. ba kamun kafa.
Baka buƙatar ka ba kowa kuɗi.
To amma
In dai kai wannan zaka samu kuɗinka.
Na'am. To a halin yanzu tun da ku fara wannan abin na lamarin naku, shin wani ƙalubale kuka fuskanta ku a matsayin ku na ma'aikata, tunda lamari ne wanda yake na mu'amala ko kuma cakuduwa da al'umma, wani ƙalubale ne wanda zaka iya faɗi wanda kuka fuskanta ko akan kanku?
Watan ƙalubalen da muke fuskanta shine akwai mata da yawa da suke iya zuwa, da suke neman su zo su yi. Watan 10,000 za su yi registration ta gagare su.
10,000 registration.
10,000 registration.
Wanda kuma dole yana daga cikin tsari.
Wanda dole yana daga cikin tsari sai ka biya kuɗin rijista na karatu. Kanan za ka zo ka samu wannan kuɗin. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale. Sannan ƙalubale na biyu, da mutane suka fahimci cewar an fara biyan kuɗin nan, sai ka ga akwai wasu mutane da za ka ga sun je sun raɓe su ce su suna da wasu hanyoyi da in ka zo nan da nan za ka samu kuɗinka, kuma ƙarya suke. Ba ka buƙatar rashawa ko wani hanci ko ka ba wani naira 10. In ka bayar on your own ka bayar, asara ka bayar.
Ba abin ko ka ba da kuɗi ko baka ba da kuɗi ba za a yi ma, kuma ba da kuɗin ka ba zai sa a sauri ba, domin shi kansa wanda ka ba kuɗin bai san wanda zai kai ba.
Na'am, ma'ana dai wannan cuta ce.
Cuta ce kawai. So akwai irin wannan macutan wanda kwana-kwanan nan muke ta maganin su. Shi sa ma duk wani wanda zai zo ya mana irin wannan abubuwan ba mu yarda da shi ba. Mutane su bi tsari, su bi daidai. Mu muke gaya mutane ba maganar ba wani kuɗi.
Na'am. To a halin yanzu, a duk lokacin da gwamnati ta fitar da wani tsari, jama'a wanda suke waje-waje, wanda ina nufin mutanen ƙauyuka kenan, wani lokacin sukan ji tsoron shigowa a dama da su don ganin cewa watakila ko abin na iya mutanen birni ne ko kuma waɗanda suka san gari. Shin me za a ce, me za ka iya faɗi game da mutane? Shin wannan shiri, kamar da program ɗin, wannan shirin naku shiri ne na ya kamata a mutane bayani akan domin san cewa shiri ne na kowa da kowa?
To ɗaya daga cikin ba na
na wasu mutane ba ne.
To ai ɗaya daga cikin dalilin shine kamar ku kafofin yaɗa labarai. Taimakawa da suke wajen yaɗa shirin. Sannan amfani da zamu da ƙananan hukumomi da dagatai da masu unguwanni da sarakunan gargajiya, dagatai da sarakuna, dagatai, masu unguwanni, domin a faɗakar da mutane. A jiya, alhamdulillah, ko a nan masarautar Kano an yi babban gangami domin a sanar da mutane cewa su shiga wannan shirin. Kuma muna yawo jihohi, kuma kafofin yaɗa labarai muna ta shiga domin mu gaya mutane irin alfanun da ke cikin wannan shirin. Cewar an ɗauko shirin da za a ɗora ƙasar nan akan abubuwa na daidai. Domin shiri ne mai kyau, ingantacce, wanda babu almundahana a cikinsa. Kuma duk mutumin da ya in ma kana misali a matsayinka na musulmi kana da'awar cewar a da in ka karɓi kuɗi ruwa ne zai haka na ka, to wannan ba ruwa.
Ba ruwa a ciki.
Ba ruwa. Saboda haka ba da daɗewa ba, idan har wannan shirin ya ɗore nan da 'yan shekaru, sai ka ɗauko takardar ba da aiki ka ba mai digiri aiki ya ce ba zai ba. A yanda nake kallon wannan shirin nan gaba kaɗan.
Saboda shirin da kai.
Saboda shirin sai ka ba mutumin da yake da digiri aiki. Ka ba shi offer ta aikin gwamnati ya ce ma ba zai ba. Idan har wannan shirin ya ɗore a yanda ya taho ɗin nan haka, to sai ta kai mu ga wannan. Kuma muna da kyakkyawan fatan yadda aka to da shi, yadda Babban Bankin Najeriya ta to da shi da Nirsal Microfinance Bank ɗin ya ɗore a haka. Kuma mu cibiyoyi irin namu, mu ma mu ɗore akan abubuwa wajen inganta shirin kamar yadda aka to da shi daga sama. To idan aka tafi da shi haka, sai an ba mutumin da yake da digiri aiki offer ya ce ba zai ba.
Saboda kana ganin cewa shi wannan ita ce
To mutum ka ba shi ne ya fito daga digiri, ya je ya yi service, ya dawo, ya zo ya yi applying, ya samu miliyan 3 akalla ya fara business ɗinsa. Me zai je wani aikin gwamnati? Wa zai wa? Saboda ai aikin gwamnati ba a samun kuɗi a ciki. Duk mutumin da ya samu kuɗi a cikin aikin gwamnati ɓarawo ne. Ai babu kuɗi a cikin aikin gwamnati. In kana son kuɗi, duk mutumin da yake so ya kuɗi, either ya tafi kasuwa ko gona. Amma babu maganar samun kuɗi a cikin aikin gwamnati. Aikin gwamnati bauta ne na mutane, ka zo ka bauta mutane, ka yi abubuwan ka tafi. Amma ba kuɗi yake samu ba. Amma ga mutanen da suke so su samu kuɗi, duk mutumin da yake so ya zama mai kuɗi, sai dai ko ya tafi kasuwa ko ya tafi gona. Nan ne gurin ake samun kuɗi, kuma ga hanya an fito da ita. Wannan hanya ita ce nan da nan zaka ga ƙasar nan mutane miliyoyi, ƙananan matasa za su zama miliyoniyoyi. A wannan ba wai wani shiga wani harkokin abubuwa ba, ga hanya da mutum zai ɗore wanda zai rayu. Kuma wani nasa ma ya rayu.
Na'am. To kamar a cikin ƙananu da matsakaitan kasuwanci, a sana'o'in da kuke koyawa, kamar da wani sana'a da wani sana'a ne kuke koyawa a nan gurin nan?
A nan muna da sana'o'i guda 36.
36.
A tsarin da muke koyarwa a halin yanzu. Sana'o'i 36, amma sana'o'in da su Nirsal Microfinance Bank suka yi, ai ɗaruruwan sana'o'i ne.
Na'am. Akwai sana'o'in daban da suka riga suka fitar.
Shi ne nake gaya ma, a fannin aikin gona ma akwai sana'o'i fiye da 100. Aikin gona kawai, value chain na agriculture, wanda duk abin da ka ɗauka a ciki zai samar ma da rayuwa mai kyau.
Na'am. Wani sai zata kawai noma guda ɗaya ce, aikin gona ɗaya ne.
Aikin noma yana da value chain fiye da 100. Kuma wanda dukkan in 'yan Najeriya kaɗai suka tsaya ya isa Najeriya ta zama an ɗora ta a cikin matsayi na ƙasashen da suke iya dogaro da kansu akan ƙananan da matsakaitan masana'antu, in har mutane suka ɗau waɗannan sana'o'in na aikin gona kawai.
Na'am, na'am.
In ma ka ajiye filin gona da muke da shi, misali daga da Maiduguri har Kano filin gona ne, kuma ba abin da aka yi. Ba mu fara aikin gona, akalla kamata ya a ce daga Maiduguri zuwa Kano in ka to ana akalla noma sau biyu a shekara. Shi ne mafi kankanta da ya kamata. Kuma with time, in dai wannan shirin ya tafi, Nan gaba sai kai tafi, sai ka ga cewar babu wani lokaci da zaka so lokaci ne na rani da za a bar gona ba a noma ta ba.
Kana ganin yanzu in shiri ya ɗore, za mu iya ce ƙasa ci da kanta ma da kanta?
Ai ba magana ci da ƙasa Najeriya ake ba. Idan wannan shirin ya ɗore, muna magana ci da Afirka ta Yamma ne kawai. Ai ba maganar Najeriya ake ba.
Afirka ta Yamma gaba ɗaya.
Ai Afirka ta Yamma gaba ɗaya ita ce market mu. Ai ba magana in ma with the extension na Afirka. Wasu da sauran sassa na ƙasashen Afirka bayan ma Afirka ta Yamma. Saboda muna da duk abin da ya kamata a yi. Na farko, muna da zaratan matasa ko zaratan mutane da suke da zuciya su yi abu. Amma babu jari. Yanzu gwamnati ta yi abin da ya kamata ta yi. Wanda wannan shirin shi ya kamata a yi shekara 25 da suka gabata a ƙasar nan. Da tuntuni mun fice wannan halin da muke ciki a halin yanzu.
Kana ganin dogaro da kai ya fi dogaro da man fetur ko kuma wasu abubuwa waɗanda matasan yanzu suke sawa a ransu cewa lallai sai sun yi kuɗi da irin waɗannan kenan?
To ai ba a gane ba ne ba dama. A baya duk laifin gwamnatocinmu ne na baya da suka kyala mutane cewar gwamnati ita kaɗai za ta ba mutum aiki. Kuma aka nuna mutane cewar bari duk mutumin da ya shiga gwamnati bari ya samu kuɗi. Amma samun kuɗi da samun kwanciyar hankali, ai sai ka zo ka kafa masana'antarka, ka kafa sana'arka. A nan za ka samu kuɗi kuma ka samu nutsuwa, ka samu kwanciyar hankali.
Na'am, to a ƙarshe wani kira za ka yi ga jama'a akan ba ma iya wannan shirin ba, duk shirye-shirye wanda gwamnatin tarayya take kawowa domin dogaro ga kai, shin wani kira za ka yi ga matasanmu da ma al'umma ƙasa baki ɗaya?
Na farko, kiran da zan yi shine na farko ga wanda ita gwamnati ta ɗora alhakin wannan shirin da su ji tsoron Allah. Shine farko. Ya zama na yadda aka to da shirin nan, a tabbatar an ɗorar da shi haka. Amana ce aka ba mutane, kuma mutane ya kamata su riƙe ta. Ba wai kawai shugaban ƙasa za a yi ta bari da aiki ba. Kowa ya zama na cewar ya yarda da cewar shi ma shugaban ƙasa ne. Amanar mutane zai riƙe. Idan aka yi haka, ba a yi almundahana ba, ba a lalata wani abu daga sama ba. Kamar yadda aka ɗora mutane alhakin su yi. Wannan zai taimaka. Haka har nan, har su zo ga nan. Har ma ma'aikatan Nirsal Microfinance Bank su tabbatar da cewa sun ji tsoron Allah wajen yin abubuwansu. Sannan mutane da duk suke shirin, da duk suke da buƙatar shiga cikin wannan shirin, duk mutumin da ya karɓi kuɗin nan ya yarda da cewar kuɗin gwamnatin ƙasa ne, bashi aka bashi. In ya karɓa ya inganta sana'arsa, jikokinsa ma za su zo su karɓa. Kuma ya yarda da cewar zai zauna lafiya. Domin wannan rigingimin da ake ta yi a ƙasar nan ba wani abu ne ya jawo su ba irin wannan. Shugaban ƙasa a cikin jawabinsa na karɓar mulki ya faɗa, yayin da tattalin arzikin mutane ya inganta, rigingimu da fitintunu za su yi ƙasa. Yayin da ka ga fitintunu da rigingimu sun yawa, to akwai matsala na tattalin arziki.
Gaskiya ne.
Saboda haka ga shiri an shigo da shi da zai kawo ƙarshen wannan matsala. Ba wani yawan soja ko yawan armament zai kawo ƙarshen wannan fiye da yaƙi da talauci. Saboda haka wannan, sannan matasa da suke da jami'o'i da secondary school da koma ina, akwai shiri nasu, wannan shirin nasu da su shigo gadan-gadan su zo su yi. Babu wani matsala a cikin wannan, kuma babu cewar sai ɗan wani. Muddin kai ɗan Najeriya ne, ka kai shekara 18, kana da dama ka zo ka yi wannan shirin. Kuma kana da dama da za ka samu, za ka nemi dukkan abin da kake buƙata, muddin ka cika dukkan sharuɗan da ake buƙata. Kuma cika sharuɗan nan ba su da wani wahala. Ba wani wahala ba ne wajen cika sharuɗan. Cika sharuɗan nan su ne abubuwan nan, ka zo ka bi daki-daki, ka yi duk abin da ya kamata ka yi. Insha Allah ta'ala in ka yi, za ka samu abin da kake buƙata. Kuma rayuwarka za ta inganta, rayuwar iyalanka za ta inganta. Sannan ƙasarka za ka zauna lafiya a ƙasarka kamar yadda kowane sassa na al'ummar duniya suke zama lafiya.
To alhamdulillah, duba da lokaci, a nan shirin namu zai datsa aya. A madadin wanda suka taimaka min shirin namu ya zo gare ku. Suna na Mu'azzam Sammani Lawan, da gidan talabijin da Time Base TV. Kada ku manta ku yi subscribe, ku like, kuma ku share. Mun gode.